Fa shugaban Najeriya su ma sun yi bidiyo da wasu sun bawa Tchiani martani, a inda suka musanta abin da ya faɗa. A inda da farko ministan yaɗa labarai ya ce fa abin da Tchiani ya faɗa ba gaskiya ba ne.
To, na farko dai wannan ma magana ma ba ma gaskiya ba ne kwata-kwata.
Sannan ya ƙara cewa gwamnatin Najeriya ba ta da niyya ko ra'ayin wai a je ƙasar Nijar wai domin a yamutsa ta.
Gwamnatin Najeriya ba ta da wannan niyya, ba taɓa tunani ba ko ba taɓa ƙulla wai cewa je ƙasar Nijar don a yamutsa ta. Wannan magana da shi shugaban mulkin soja yake yi ba gaskiya ba ne.
Sannan ya ƙara cewa Najeriya ba ta da ra'ayin wai ta kawo sojin wata ƙasar cikinta domin a damu ƙasar Nijar, domin tun da aka kafa tarihin Najeriya ba a taɓa kamar sojin wata ƙasar ba domin wasu taya ta yaƙi kuma su zauna a cikin ƙasar.
To wai a cimma wani buri tukunna har da Najeriya za ta je ta kafa wani sansani a wani wuri wani. Najeriya in ka dubi tarihinta tun da aka ƙirƙiro ƙasar nan kawowa yanzu, ba ma irin wannan shirin a je a ce an ba wata ƙasa wani sansani a ce wai ko su kafa wato dakarunsu ko sojojinsu ko kuma irin makamancin haka. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Babu wato alamar gaskiya a cikin wannan al'amari. Idan shugaba Tchiani yana da irin wannan tabbaci, ya fito mana ya zo ya sake yi ma mutane bayani su yaushe aka yi wannan, kuma menene har za a ba wato gwamnatin Najeriya ko kuma shi shugaba Ahmed Tinubu wanda ya kashe shekaru da dama yana ta gwagwarmayan demokradiyya har kawowa yanzu. Mu muna ganin cewa wani shiri ne kawai na hukumomin Nijar, sun karɓi mulki ba a bisa ka'ida ba, sun rasa yadda za su yi, abu na neman ya kuce masu, shine ake ta kawo a jawo na a kamo dan wurin a je a wana ta wannan shirye-shirye. To ƙasar da take misali take shirin a sa wato a gyara wato bunƙasa harkar noma tsakanin Najeriya da Nijar har tana ba da tallafi. Ƙasar da ta ce a zo a sa wato hanyar jirgi da zai shiga cikin Nijar daga arewacin Najeriya. Ita kuma wannan ƙasa ce za ta je tana mata zagon ƙasa. Idan ta mata zagon ƙasa don a cimma me? Wani buri za a cimmawa? Ya kamata idan mai sauraro wato bai faɗi, idan mai magana bai faɗi abin da ya kamata mai sauraro ai sai ya tsaya ya aiki da hankalinsa. To abin da ya ba gwamnatin Najeriya wato mamaki da wani ɓangare. A wani ɓangare ba mu ji mamaki ba, saboda ai idan ka lura shi shugaba Tchiani tun da ya hau karagar mulkin nan, yau ya fito da wannan, gobe ya fito da wancan, ana ta kame kame. Amma muna ba da shawara ya tsaya ya ƙara nazari a irin wannan maganganu da yake yi, yana ƙoƙarin ya tunzura Najeriya. Mu muna ganin ba daidai ba ne. Mu muna da zaɓaɓɓun shugabanni, bai kamata shugaban mulkin soja da ya kwaci mulki da ƙarfin tuwo ya dawo kuma yana irin wannan bayanai akan gwamnatin Najeriya. Mu muna ganin bai dace ba, ya kamata ya daina yin haka ɗin.
Sannan ya ƙara cewa ƙasar Najeriya tana da burin fa ta gina tashar titin jirgin ƙasa daga Najeriya shiga cikin Nijar. To me riba Najeriya idan har ta wargatsa Nijar? A ƙarshe fa ya rufe da cewa Tchiani shure-shure yake wanda baya hana mutuwa, domin ya kwaci mulki ta hannun tuwo, yana tsoron kar wani abin ya faru, yana neman wanda zai zarga saboda kar a ce laifin shi ne a Nijar. Amma dai kamar yadda muka saba, shin me ra'ayinku dangane da martanin da ministan labarai ko in ce hukumar Najeriya suka ba martani suka ba Tchiani? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.